Hamda littafi na 30. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Hamda littafi na 30. A littafin da ya gabata, littafi na 29, mun dakata ne daidai inda Zainabu, Zainabu, matar gidan nan tana nan kuwa? Wata mata ta fito daga cikin ɗaki tana amsa sallamar ta ce, ina nan. A'a mama mai awara, ke ce tafe? Matar da muke tare da ita ta ce, eh, Malam Musa na nan kuwa, ko har ya tafi masallaci? A littafin da ya gabata idan ba na manta ba taurarin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zainabu ta ce, yana nan yanzu ma yake shirin fita ya zaga ne, yauwa gashi ma ya fito. Ta faɗa tana kallon hanyar bayi. Mutumin da aka kira da Malam Musa ya dube mu yana faɗin, sannu mama mai awara, ku ne da yammacin nan? Ta ce, eh wallahi Malam Musa, maciji ne cije ta, dan Allah a sa mata magani kafin ya haura mata. Ya dube ni da har a lokacin ma ina matsar kwalla ya ce, ya to subhanallah, garin yaya? Mama ya awara ta ce, can gefen fadama ta bi, ka san kuwa kamar gidansu ne. Kware kuwa, Allah ya sa ma ba mugayen ba ne. Ya faɗa yana shigewa cikin ɗaki. Mama mai awara kuma ta ce, amin dai. Ni dai ina nan ina ta wasa, ina ta matsar kwalla, ban iya cewa komai ba. Matar Malam Musa wato Zainabu ta shigo, ta fito da taburma ta shimfiɗa ta ce mu zauna. Babu jimawa ko Malam Musa ya tafi ɗauke da wata ‘yar ƙaramar jaka, ya zauna gefen taburma, kana ya dube ni ya ce, na miƙo miki, na miƙo ƙafar da ya ga ina ta girgiza shi. Na miƙa masa, ya zuge zip ɗin jakar, ya ciro kayayyakin magungunansa, ya zaro wani farin ƙyalle, ya gyara zamansa da kyau, ya ɗaura ƙyallen saman ƙafata, kana ya ɗauki wani magani a cikin kwalba ya ɗan ɗiga kan ƙyallen da ke nan akan ƙafar tawa. Ya zuba ƙyallen ido, sai kuma ya ɗago ya dube ni ya ce, anya nan ne kuwa? Kai na gyaɗa da sauri cikin matsar ƙwalla na ce, Allah nan ɗin ne ya hau. Na faɗa yana ɗan daɗa girgiza ƙafar don ji nake kamar ma a lokacin yana kan ƙafata. Maganin ya daɗa ɗigawa kan ƙyallen, kana ya dubi mama mai awara ya ce, babu wani alamar dafin maciji a tare da ita, gashi nan dai kina gani. Sai mai da dubansa gare ni ya ce, amma ya kika ji da ya sare kin? Na ce ganinsa ne akan ƙafata kawai, ban san ma yadda aka yi hau ba. Kai Malam Musa ya jinjina kana yi murmushi da faɗin, Allah ya taimake ki, wataƙila wucewa ma zai yi, ke kuma ma kika tsaya masa ta kan hanya ya bi ta kan kafar ke wuce ba tare da ya san ma kina ma gurin ba, da taimakon Allah. Mama ya aure ta sauke numfashi da ƙarfi ta ce, to Allah ya taimaka. Ina gaba macijiya ce ma, don su matan ma ba su fiye yin sara ba sai sun ji matsi. Zainabu da ke gefe ta ce, haka ne kam dai, Allah dai ya daɗa ƙare karewa. Suka amsa da amin, ni dai nawa ido nake ta cirewa cikin tsoro. Mama ya aure ta miƙe tana yi wa Malam Musa godiya, ta yi wa Zainabu sallama, ta yi waje, na bi bayanta. Muna fita ta dube ta ce, Allah ya kare, Allah ya kare, mugayen ba su cije ki ba. Ai wannan mai maganin har wasu garuruwa suna kawo masa jinyan sarar maciji, don shi daga yayi ya gadi abu ne tun iyaye da kakanni. Idan maciji ya cije ka, to da wannan kyallen yake gane kalar macijin da ya sare ka, sai ya baka magani. Idan ya saka kyallen daidai inda ma macijin ya zuba kafin dafin nasa, idan ya saka kyallen inda daidai inda macijin ya zuba dafin nasa, to kyallen zai canza ya kala ya koma kalar jikin macijin. Kin ga ai yanda ma ya daura farin kyallen a jiki ko ya daga, ya ga babu rabon wahala, Allah dai ya kare dai, alhamdulillah. Maza maza ki gida yanzu nan mu je na nuna miki hanya mai sauƙi da zaki fita bakin hanya. Jira ni anan na ɗauko miki jakarki. Kai kawai na gyaɗa mata yayin da na ji wasu zafafan hawaye sun zubo min. Yanayin da matar take magana ya sa na tuno da innata. Allah sarki inna, ta tabbata inda kina numfashi ba zan taɓa hofanta ba. Ƙwalla na kuma sharewa lokacin da matar ta dawo gabana tana miƙa min akwatina ta ce, maza maza ki tafi gida, dare yayi, ke ba kya ma tsoron ki je gida iyayenki ma su miki faɗa. Allah ma ya taƙaita aida sai dai kan a kai ki gida da raunin maciji. Yi sauri mu je na nuna miki, kin ga ma har ma na makara markaɗen awarana na fito na ɗauka. Shine ma na jiyo kururuwar ki, da yanzu ma kan ma na san na dafa shi har na tsane. Duk abin da take faɗa sama sama nake jin ta, wani irin ƙuna da raɗaɗi zuciya ta ke min, sai sharar ƙwalla nake. Muna fita gaba rijiyar nan da hannuwa ta nuna min hanya ta ce, ke ki miƙe nan hanyar za ta ɓullar da ke har titi, Allah ya bamu alkhairi. Kai na gyaɗa kana a hankali na soma tafiya, ita kuma ta bi ta wani hanyar ta tafi.
A hankali nake tafiya, idanuwa na a ƙasa, sai gani nake kamar zan ɗaura ƙafata kan wani macijin. Duk da kuwa guri ya fara yin duhu, lokacin ya fara ja. Ina ganin shigewar matar cikin wani gida sai na rakuɓe ƙofar gidan da na iso yanzu. Hawayen tsoro ne suka shiga zubawa mini a idanuwa. Shikenan, ni na san rayuwata ta ƙare yau, maciji shi zai yi sanadiyar bari na duniya. Tun da kuwa garin su na zo. Wani sassanyar kuka na sake ƙara sakewa mara sauti, na saka na sadakar ma kawai maciji ma ya cije ni ma kawai na mutu, ko ma zan huta da wannan rayuwar kunci da bakin ciki da nake ciki. Ji ne an hasko min toci, da sauri na ɗago kaina tare da kare fuskata da hannuwana saboda hasken tocin da ke haska min ido. Da sauri ta ƙaraso inda nake riƙe da roba mai ɗauke da kullun wake a ciki. Salati ta doka tana faɗin, "Yau na ga ikon Allah, irin nan ashe ma baki tafi gida ba, kuma ma zama nan kika yi. Hanyar komawa gida ne ta ɓace min ko kuwa hanyar komawa gida ne ta ɓace miki ko kuwa wani laifin kika yi kike tsoron komawa? In ba haka ba, mai zai sa ma kike komawa gida, ki zauna ma kina tara kuɓe kuɓe a nan? Yaran zamani ga iya yin laifi ga kuma tsoron hukunci. Tunda kana tsoron hukunci, ai sai ka riƙa gujewa kada ka aikata laifi. To baki tsoron ma ki ƙara wa kanki wani laifin? San ma bana son yaro irin haka wallahi. To kuma menene ai bai kamata a ce kin baro gida ba har da zaki kima ki koma gida, kira kuɓe ma a nan kina ta koke koke. To in ma bugun ki za a yi ma, ba gara ma ki koma a bige ki ya wuce miki ba? Ka zauna ma ka ƙara wa kanka wani laifi. Ɗauki jakar maza ki tafi, ki zo nan to," ta faɗa tana dubana. Tana gaba ina biye da ita muka shiga cikin wani ɗan madaidaicin gida mai ɗauke da ɗaki ciki guda biyu, sai kicin da kuma banɗaki a gefe. Da kaga gidan kasan na talakawa ne sosai, sai dai a tsaftace ke, babu ƙazanta ko datti a ciki. Ɗan madaidaicin tsakiyar gida ta nuna min ɗaya daga cikin ɗakuna ta ce na shiga. A ƙasa akan taburma da ke malale cikin ɗakin na zauna. Babu jima ta shigo ɗauke da kwano ta dire shi gabana tana faɗin, "Ci yanzu mu je na raka ki bakin titi, ki hau abun hawa ki koma gida. In ban da ma rashin hankali, niyyar guduwa ma kika yi gaba ɗaya a gidan. Eh, da za ki ɗau har da jaka? In ba haka ba to menene fito da ke kuma har da jakar ki? A kul karki kuma wannan. Ba abun nan na ɗan kirki ba ne, kin ji ko? Maza maza cin mu je." Wasu zafafan hawaye ne na share kana da sauri har hannuwana na rawa na buɗe kwanon. Tuwon jan dawa ne miyar busasshiyar kuɓewa. Sai tashi da ƙamshin daddawa yake. Da sauri na saka hannuwana na soma ci, ta fita ta kuma dawowa da kofin ruwa ta aje min, kana ta fita ta je ta soma takar kullu da ta ɗauko na markaɗe. Cin tuwon nake tamkar ma na samu nama. Yau kwana 3 da wuni 1 kenan idan ba na manta ba rabona da cin abinci ko kuma in ce in ci wani abu mai gishiri a bakina. Na ci tuwo sosai don har ma na kusa cinyewa, kana na ƙara da ruwa. Bayana da jingina da jikin gado tare da yi wa Ubangiji godiya. A hankali na dinga jin cikina na murɗa, yana wani murɗawa, yana ɗan murɗuwa. Yayin da abin cikina ma da tun jiya cikin yunwa yake yana ta murɗa min, sai shi ma na ji ya motsa, sai ya sauka ƙasan mara na ya dunƙule guri guda bai kuma motsawa ba. Sai yanzu ma na ji yana ɗan motsawa da harbawa a hankali a hankali. Can na ji matar tana faɗa, to gara ta ɗago labule ta ce, "Zo ki yi sallah kafin awara ta dafu, sai mu je na raka ki." Tom, na ce na miƙe na fita riƙe da lanta da ke cikin ɗakin, kasancewar gari ya yi duhu sosai. Cikin ɗarɗar na shiga bayin ne tsarki na fito, kana na yau alwala na koma ɗaki na gabatar da sallar isha'i. Bayan na idar ina zaune kan sallaya na shigo ganin da alwala tare da ita, sai na miƙe na bita na bata sallayar na koma gefe. Bayan ta idar ta miƙe ta dube ni tana faɗin, "Taso mu je, ga dare na yi, ki tabbatar kin koma gida, kada ma ki sake yin wani abu. Kina so ki shiga fushin iyaye ne? Fushin su fa masifa ce, yana jefa mutum cikin halaka." Wasu hawaye ne na ji sun kuma zubo min, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga nanatawa a raina. Shin ni ma haka zan tabbata da fushin iyaye? Shin me yasa iyaye na za su yi fushi da ni kan abin da ban ma aikata ba? Me yasa za su yanke min hukunci kan abin da bana da masaniya a kansa? Maganar ta tana ta yi kuma ta rasa mai amsa mata. Yauwa, to ki tashi mu je, kin tsaya kuka kuma ne. Ai har gida ma zan sa mai abun hawa ma ya kai ki. Tukunna ma ina ne ma gidan naku, a wani unguwa kike?
Don gobe zan je na tabbatar da kin koma ko baki koma ba. Kada ki sake ki kuma laifi ki ce za ki gudu, ni ba na son yaro irin haka. A ina iyayenki ma suke yanzu? Kuka na fashe da shi cikin muryar da shishiyar kuka na ce ni bana da iyaye, bana da komai, haka zan yi ta bin layi har rayuwata ta ƙare na mutu. Zancen banza kai. To tashi ki fita min a gida, ki je ki ƙara rayuwar naki a can. Anya ma ba yawon duniya kika fito ba? To ita duniya ta ishi kowa riga da wando, tun da shi kika zaɓa je ki bi shi. Tashi maza ki fita min a gida. Ban ma yi tunanin ma kowa ce ce ke ba, na ɗauko ki ma na kawo ki har cikin makwanci na. Tashi tashi maza maza tashi na ce. Ta faɗa tana nuna min ƙofa da bubbuga hannunta. Da ƙyar na miƙe tsaye ina ci gaba da kuka, zuciyata na min wani irin mugun zafi. Na raya a raina tabbas idan na tafi bakin titi kan kwalbatin da na zauna ranar da na shigo garin nan zan koma, har idan wani ya zo ya ce na bi shi zai bani makwanci da abinci to zan bi shi. To menene amfanin rayuwata yanzu? Rayuwata bata da wani amfani a yanzu. Idanuwa na na rumtse da ƙarfi, jin bugun zuciyata ya tsananta. A duk sanda zuciyata ta fara bijiro min da irin waɗannan tunanin sai magana ta da inna na ƙarshe ya shiga min yawo a cikin ƙwaƙwalwata. Kada rayuwa ta juya miki baya ki mance da ubangijinki. Ƙwaƙwalwata ta riƙa amsa kuwa da waɗannan kalmar. Sai na shiga nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali na kai hannuwa na zan buɗe labulen ɗakin na fita. Ta ce, dakata, baki da iyaye, a jikin bishiya kika fito? Juyawa ne da ido tab da ƙwalla na ce a'a. A da ina da su, a yanzu kuma sun yanke alaƙar da kansu. Yanzu ni bana da kowa, na karɓi hakan ne a bisa umarnin su. Ina kaiwa nan na juya ina ƙoƙarin fita, ta ce zo nan, kin taɓa jin yadda iyaye suka ce sun yanke alaƙarsu da ɗansu da suka haifa? In ba wani shirin kike son, in ba wani sharrin kike son kullawa ba, ƴar ƙanƙanuwa da ke kin iya tsara zance? Wani murmushi ne wanda ma yafi kukan da nake ciwo, kana na dawo na zauna inda na tashi. Duba na ta yi da kyau kana ta ce wace ce ke, kuma su waye iyayen naki da kika shirya musu ƙarya sun yanke alaƙar da ɗa da mahaifiya tsakankanin su, saboda kin kullawa ranki zaki shiga bariki ko? Allah shi kyauta. Wannan rayuwar ba mai ɗaurewa ba ne, zai fi miki kyau ki koma a gare su, ki nemi gafarar su, ki rufa wa kanki asiri, su yi miki aure, ki je ɗakin aurenki asirinki a rufe. In ban da zamani ma, ai mu a da kamar ki ta isa aure. Yanzu ne da kawai wai sai yarinya ta gama riƙa a gida kafin a yi mata aure. Da ɗa da dukiya ba a yi musu mugunta. Idan na barki kika fita, na san ba gidan zaki koma ba, don haka ma ba zan barki ki fita a gidan nan ba. Ni da kaina zan damƙa ki hannun iyayenki. Yanzu dai dare yayi, ki kwana, gobe idan Allah ya kai mu da safe zan kai ki gida da kaina. Ni dai ban iya cewa komai ba, sai sharar kwalla nake har ta fita ɗakin can ta kuma dawowa ta ce na taso na zo. Na miƙe da akwatina na bi bayan ta ɗayan ɗakin da ke jere da nata ta nuna min ta ce shiga nan ɗakin ki kwanta, na gyara miki gurin kwanciya. Na ce to. Tana tsaye sai da ta ga na shiga ɗakin kafin ta wuce ta je ta kulle ƙofar gida ta da ta shiga ɗakin ta. Bin ɗakin ne da kallo, katifa ce a ƙasa da kaɗan ya fi tabarma kauri, sai wasu kayayyaki da kullin buhuna a gefe, sai dai ɗakin a share tsaftsaf yake babu ko datti. A sannu na aje akwati na gefe na zauna kan katifar, na janyo filo da aka naɗe shi cikin tsummar zani aka yi masa riga da shi, na gyara na kwanta na rufe jikina da hijabi na. Numfashi na sauke lokacin da na kai haƙarƙari na kan shimfiɗa da sunan kwanciya. Rabon da na kwanta irin haka yau kwana 3 cif cif. Allah mai girma, yau gani a cikin wata rayuwa. Saman ɗaki na bi da ido wanda kwano ne kawai rufinsa babu ko silin. Allah kenan mai iko mai yin yadda ya so kuma a lokacin da ya so ma rayuwar ɗan adam. Yau ni ce kwance cikin ɗakin da babu gado bare wadataccen katifa, babu hasken wutar lantarki ballantana AC. A tunani na kwanciyar da na zan samu yin ramuwar bacci da ban yi shi ba na kwanaki 3, amma me sai na ji babu ko ɗigon bacci a idanuwana. Tunani, damuwa, kunci su suka addabi zuciyata, haka na ta kuka sai dab da asuba bacci ya samu yi nasarar sace ni. Washe gari da safe ina zaune cikin ɗaki ta shigo, ɗauke da kwano da kofi ta dire shi a gabana. Hannuwana da na yi tagumi da shi na zare kana ta na gaishe ta ta amsa ta ce, ki karya sai ki wanka, ga ruwa can na kai miki ban ɗaki, bari ma na gama suya sai mu tafi. To kawai na ce, ta fita na janyo kwano da kofin ɗumamin tuwo. Dama kwanon ɗumamin tuwo ne sai kofin kuma kunu mai zafi.
Saman murfin kuma a ne da ƙosai, su ma sai tururi suke. Ina gama karya wannan na saka hijabi na fito. Tana zaune cikin kicin tana ta suya, yayin da yara suka zagaye ta suna ta miƙa kuɗi tana zuba musu, har da matasa ma suna ta shiga suna saya. A sannu na shiga bayi, na ɗau tsawon lokaci ina wanke jikina da nake jin nauyin datti a fatata. Ko da na fito daga wanka, akwatina na buɗe, na ciro doguwar riga na material na saka. Ina gama sa kayana na zauna kan katifa. Can da jimawa ta shigo da mayafi a kanta, ta dube ni ta ce, "Taso mu tafi yau. Menene ma sunan unguwar taku?" Ƙasa na yi da kaina da jikin hawaye, hawaye ya cika mini idanuwana. Jin ta kuma maimaita tambayar, sai na ɗago na ce, "Ni ba a garin nan nake ba, zuwa ne kuma ni ban san kowa a cikin garin nan ba." Da mamaki take kallo na, cike da mamaki ta zauna kan ɗaya daga cikin ɗaurin buhun da ke cikin ɗakin. Ta dube ni da kyau kana ta ce, "Ta nan kika bullo kuma?" Kai na jinjina kana na ce, "Wallahi ni ba 'yar garin nan bace, ban taɓa sanin sa ba." Kwalla da suka zubo min na share kana na ci gaba, "Kada ki maida ni gidanmu, domin abba na ya ce in nesanta da su idan na dawo, ya ce bai yafe min ba. Bana kuma son ta sanadiyyata na zamo silar barin ummi na gidanmu. Na gwammace ne ta yawo cikin duniyan nan har rayuwata ta ƙare na koma ga mahaliccina." Shiru na yi sakamakon muryata da ta sarƙe da saboda kuka. Ido mama mai awara ta zuba min, ni ko a hankali na shiga jan shekar kuka da kyau. Ta zuba min ido cikin alhini ta ce, Ke ko ‘yar nan, wani irin mummunan laifi kika aikata haka har mahaifinki ya fushi da ke irin haka?" Kai na shiga girgiza cikin muryar kuka na shiga faɗin, "Wallahi Allah ban aikata abin da suka faɗa ba, kuma wallahi Allah cikin nan nasa ne." Na ƙarasa cikin kuka sosai. Cikin tsananin mamaki ta mai da idanuwanta kan cikina da na ɗaura hannuwana a kansa. Kana ta miƙe ta dawo kusa da ni ta zauna tare da jan hijabina ta zuba wa cikina ido. Kana ta ce, "Ba shakka ga ciki nan, wane ne mai cikin? Yanzu yar nan wannan abu kika aikata hakan, yaya iyayenki ma ba za su yi fushi da ke irin haka ba. Ciki, ciki," ta faɗa tana tafa hannuwa. Kai na shiga girgizawa na ce, "Wallahi ban aikata zina ba, cikin nan na Yasalin ne." Hannuna ta riko cikin rashin fahimta ta ce, "Waye shi ɗin? Ta ya aka yi miki ciki? To in ma ba zina ba menene? Kiyo ciki a waje ki ce ba zina kika yo ba, to menene sunan shi?" Ta jero min tambayoyin idan ma ita a tunaninta. Ta ɗaura hannuwanta a kai cike da fargaba da son jin ba'asin dalilin shigan cikin majikina. Wasu hawaye masu zafi da ƙuna na share, kana a sannu na shiga bata labarin rayuwata tun daga sanda na fara sanin ko ni waye, har abin da ya faru da ni ya fito da ni daga gida, har kuma yau da nake zaune a gabanta. Kuka sosai nake har numfashi na yana fisga. Abin da ya faru da rayuwar rasuwar inna ya dawo min sabo fil a zuciyata. Cikin muryar shisheka na ce, "Allah ka kashe ni na huta, ka ɗauki rayuwata ko zuciyata za ta samu sassauci." Numfashi ta sauke cike da tsananin alhini da al'ajabi ta ce, "A kul, ki daina faɗan haka, babu kyau. Allah ya fi ki son kanki. Yakan jarabci mutum don ya gwada imaninsa. Hakika mahaifinki ya yanke hukunci cikin fushi, sai dai duk wanda hakan ya zo masa a rana tsaka dole ya ji babu daɗi. Shi kuma mijinki ya kamata ya yi tunani, ko da a ce ma hakan ya faru da gaske, aure ya bashi, aure ya riga da ya bashi, amma tunda ya ce bai amince ba, bai kuma karɓi cikin ba, to shikenan. ‘Ya'ya nawa suka rayu ba tare da uba ba? Allah sauke ki lafiya ya taya ki riko abin da zaki haifa. Su kuma waɗanda suka yi wa rayuwa suka saki wannan, suka sanya ki wannan wurin, ganin sun ɓata aure suka aikata haka, Allah zai nuna musu buwayarsa da izzarsa na ƙwatarwa wanda ma aka zalunta haƙƙinsa tun a nan duniya, ba ma sai an je can ba. Za ki zauna tare da ni a nan har zuwa lokacin da zuciyar mahaifinki za su sassauto daga fushin da yi." Nan ta riƙa yi min nasiha ta kuma nuna matuƙar tausayawa ta a gare ni har sai da ta ga na daina kuka tukunna. Nan take take faɗa min ita ɗaya ce a gidan mijinta, ya riga da ya rasu tun da daɗewa. ‘Ya'yanta kuma guda uku, sai dai tun suna ƙanana suka rasu dukkaninsu. Duk da halin da nake ciki, amma na tausaya mata da jin bata da ɗako ɗaya. Bata bar ɗakin ba sai da mata ga na daina kukan gaba ɗaya. Can an jima ta kuma dawowa ta ce na fito tsakiyar gida, zama ni kaɗai ɗin nan ba zai ƙara min komai ba illa ya ƙara min damuwa kuma ya sa ni cikin tunani. Tun daga ranar mama ke ta son gusar min da damuwata.
Sai dai bana jin har na mutu damuwa da ɓacin rai da ke cikin zuciyata zai yaye gaba ɗaya. Sai dai nakan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na ɓoye damuwata, ganin tana nuna kulawa da son ganin ta kwantar min da hankalina. Na sa wa zuciyata kuma salama. Nakan faki idanta a duk sanda ma zuciyata ta tuno min da abun da ya faru, sai na shiga bayi na ta kuka har sai na ji zuciyata ta ɗan samu sassauci. Haka ma idan na tuno da ummina ko wani hali take ciki a yanzu, nan ma bayi nake shiga na yi kuka na har na gaji da kaina. Mama bata taɓa bari na na zauna a ɗaki ni kaɗai ba. Da zarar ta ga na shiga ɗaki na ɗan ɓata lokaci, za ta leko ta ce na fito. Wani sa'in ko makota za ta shiga sai ta ce na zo mu je. Idan aka gan mu tare aka tambaye mu wace ce ni, sai ta ce ‘yar ƙaninta ne ta zo daga garin su Yola. Da misalin ƙarfe 4 na yamma zaune muke a tsakiyar gida, ina surfewa mama waken ƙosan gobe idan Allah ya kai mu. Ita kuma tana wanke waken awara. Yanzu tare muke yin aikin ƙosai da awara, duk da hana ni take yi, amma ni kan na dage. Wani sa'in ma ni nake soya mata, tun idan na ji hayaƙi kaina da idanuwana za su yi ta ciwo, har yanzu ma na saba. Wani sa'in kuma ita za ta riƙa soya, ni kuma na riƙa zubawa masu saya. Juya waken mama ta yi cikin robar kai markaɗe ta miƙa min tana faɗin, yau kan ba za a yi awarar dare ba gaskiya, jiya dukan mu ma ba mu yi bacci ba da wuri. Gashi ma yau da safen nan ma ba mu huta ba, yanzu ma da ya kamata a ce mutum ya huta ga mu dai gaban wake, kullum aikin kenan, kuɗi kuma ba taruwa yake ba. Jinjina kai ne, Allah sarki mama, kullum haka take faɗa, wai sai dai mu ƙare a gindin ma wuta amma ba mu je ba mu aje wani ribar kirki ba, bayan da ribar muke ci muke sha da sauran bukatu. Murmushi ne na ce, mama a yi kawai dai tunda dai an san har da waken ma yau kam, kuma ma an jima ma za ki ga ana ta shiga nema, bai kamata a ce a zo ba a samu ba. Ta ce to shikenan, ai ba don an jika waken ba ma gaskiya kan da kan Allah koya ne ma sai mun huta yau. Tun wayewar garin yau nake jin tashin zuciya da warin magani a jikina. Yau kwana 4 kenan nake ta fama da irin wannan yanayin, sai dai kan na yau ya fi ma na sauran kwanakin. Shiga na bayi sau 3 kenan ina ta wanke jikina, wai ko don zan daina jin wannan wari da kuma tashin zuciyar. Amma sai ji nake kamar karuwa yake. Sabulun da maman ta siya min mai kamshi wanda tun ɗazun shi nake ta wanke jikina da shi na kuma ɗaukawa yanzu na fita tsakiyar gida. Yawun da ke ƙunshi a bakina na je can gefe na zubar. Fuska na ya motsa cikin tashin zuciya da ƙunar zuciya, na ci gaba da kamar ma zan yi amai. Mama da ke jajjagen kayan miyar abincin rana ta dube ni da kyau ta ce, ya dai Hamda? Ba komai mama. Na faɗa ina daɗa ya motsa fuskar. Ganin yadda nake ta zubdan yawo ya sa mama bani goro ta ce na sa a bakina zai ɗan rage min yawon. Bokin na kuma cikawa da ruwa na shiga bayi na yi ta mulke jikina da sabulu, sai da ma na kusa ƙarar da sabulun kafin na fito. Babu ba wai ko don ma na daina jin abun nan da nake ji ba, sai dai kawai don gajiyar da na yi. Ina shiga ɗaki ne wirgi da sabulu na sulale tsakiyar ɗakin na zauna. Kai na ɗan dafe jin yadda aman ke ta ƙoƙarin tahowa, sai juya kai nake yi. Da sauri na janyo akwatina na buɗe cikin hanzari na kifa fuskata cikin akwatin ina shakar ɗan guntun ƙamshin turare na Yasalin da ya zauna a ciki, saboda kayana da ke ciki sai kamshin ya zauna jikin akwatin. Duk da na wanke kayan cikin ya fi a ƙirga, amma kan har yanzu akwatin nan yana ɗauke da ragowar kamshin, duk da ba wani kamshi mai yawa ba ne. Sai na ji numfashi sosai, ina irin yin shiru ina jan numfashi ɗin nan tukun nake jin shi can ƙasa ƙasa. A hankali na riƙa saukar numfashi jin aman na ɗallafawa, sai dai kan har a lokacin ma ban fasa jin warin magani ba. Na jima fuskata na kife cikin akwatin, sai dai kan har a lokacin ina jin wani irin magani na wari. A sannu na miƙe cike da takaici da kuma tausayawa kaina da dan na san in kwana zan yi ina shakar kamshin turarensa shi kaɗai ne ba zai gusar min da abin da nake ji ba, gwara kawai na haƙura. Ƙamshinsa, ƙamshin da ke fita daga cikin jikinsa shi nake so, shi ne kaɗai mai iya fidda ni cikin wannan hali. Wasu zafafan hawaye ne suka tsiraro min kan fuskata, na kai hannuwana na share. A sannu na yi ƙasa da hannuwana zuwa kan cikina da sai motsawa abun cikin yake, na shafa. Baya na yi na jingine bayana da jin da jikin garu tare da rumtse idanuwana, yayin da zuciyata ke wani irin matsananciyar zafi da ƙuna. Idanuwana na kuma runtsewa da ƙarfi cikin zub da ƙwalla da ɗacin zuciya na shiga faɗin, shine ubanka ya ce ba shi ba ne, ya kore ni bayan ya san jikinsa kaɗai nake shiga. Na daina jin warin magani ko tashin zuciya. Ya sa Abba ya kore ni, ya nesanta ni da ummina da ƴan uwana, ya ce kai ba jininsa ba ne.
Kada na sake danganta ka da shi, haka za ka fito duniya baka da uba, ka haɗu da hantarar mutane waɗanda ma za su riƙa yi maka kallon shege. Ina ma da a ce inna tana nan, da idan na haife ka wa ita zan bawa. Na tabbata ba za ta taɓa bari duniya su maka kallon shege ba. Na tabbata soyayyar da take min ba za ta taɓa ƙin jini na ba, ko da ya kasance shegen ne. Na tabbata, na tabbata, na tabbata. Kuka ne ya ƙwace min, sai na sauri riƙe hannuwa, na ɗauki hannuwa na kai kan bakina na toshe tare da sakin kuka mara sauti. Babbar magana. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. Kamar yadda na sanar da ku cewar littafin Hamda kacokam ɗin shi barka da sallah ne ga jama'ar mu kuma mabiya, musamman ma wannan na 30. A na manta na ce mutanen Plateau ko kuma mutanen Abuja, ta koma wanne ne dai a yanzu kan da Plateau ɗin da Abuja duka ina mana barka da sallah, kuma barka da sallah ne kacokam ɗin shi. Sannan yanzu zan ce salamu alaikum mutanen Nasarawa, jihar Nasarawan Keffi, gani zuwa gare ku ko